Ni ba wai ina muku kuri ba, amma ta tabbata, ta tabbata na fi ƙarfin ku. Wanda ake jira ya bani ansa shi Fasto Mamman Mamman yayi nashi, ya gama baranka da mashi, bai ɗauko abu ɗaya ba. Abu ɗaya ya ɗauko yana son ya taɓa, da ya ɗan da ke yana da wayo ne, ina jin ya gani, duk da ba ƙauye ne, ya ɗauko magana Council of Nicaea, sai ya san ba zai iya ba, sai ya zame ya ci gaba da wani magana cewa na zage su da waye da waye, har ya gama bai ɗauko komai akan abin da na faɗa ba. An turo fasto a zaman a zaman kai a zaman a zaman, ka haɗu da ɗan zamani, malamin zamani. Wallahi da zan goge mu hadda. Na ɗaya, na hana ka kwanci. Duk abin da na ɗauki alƙawari akan bidiyo na na farko, babu wanda bai tabbata. Na ɗauki alƙawarin sai na tura ku research, kun je kun yi ta bincike, kuma gashi zan nuna ka kai kanka ka taho da tarin takardu, ka gama research, da bakin ka kake cewa ka yi research. Na ce dama na tura ku research wallahi. Na biyu, na ce zan sa ku ruɗu, ku ruɗe, za ku gigice. Allah ya anshi magana ta wallahi. Ya kamata ma idan kuna abu ne ku ce to ai wannan bari mu ki gigicewa tun da ya ce za mu gigice. Yanzu Fasto Mamman Mamman duk ya zo ya yi a gigice, ka zagi Yesu, ka zagi Yesu, ka zage mu. Na zage Yesu? Ku nuna mu inda zage Yesu, kun kasa. Amma kun ce na zage ku, ni ina jin kunya ma a ce na zage ku. Ku dai ba sauran fastoci ba. Ka zagi Kirista ne ba zan yadda ba, dan ban zagi Kiristoci ba. Babu hujjar da za ta sa in zagi wani Kirista. Amma ina da bidiyoyin ku wanda kuke cin mutuncin mu, kuke wulaƙanta mu,